Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yamma, barkanmu da saduwa a wannan ɗan ƙaramin bidiyon nawa inda zan ɗan yi wani ɗan ƙaramin gargaɗi. Da Allah ina so ku yi haƙuri ku bani lokacin ku ku saurara. Tambaya gare ni da Allah. Shin dan Allah dan Annabi wa kake wa ibada? Wa kake wa azumi? Shin kanka kake ma azumi? Mamanka kake mawa? Ko ko wani ɗan unguwarku kake ma? Ko ko babanka kake ma azumi? Wa kake ma ibada gaba ɗaya? Ka ce min Allah. Allah muke ma bauta kuma Allah muke ma dukkan ibadar da muke yi. Wannan azumi da sallah da muke yi saboda Allah muke yi. Da haka kar ka kuskura magana wani ta kare da kai. Duk wani abu da mutum zai faɗa akan ibadar da kake yi tsakaninka da Allah, to ka saurare shi, ka ji shi kawai, ka manta da shi. Saboda ba dan shi kake ba, dan Allah kake yi. Da haka mu ci gaba da yi dan Allah. Na gode. Inda rabbana ba wala.
Wallahi ba za ku taɓa daina shiga cikin matsala ba a rayuwa, ba za ku taɓa daina ganin baƙin ciki ba a rayuwarku, har idan ba ku bi maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba. Ko Allah subhanahu wata'ala da kuke ma bauta, kuke masa bauta akai-akai ko da wani lokaci, ya faɗa cewa dukkan wanda yake so ya zo gare ni da imani na amshe shi hannu biyu a matsayin mumini, to dole sai ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah nan da kansa ya ce, idan kun isa aure ku yi, haka kuma idan yaran ku sun isa aure ku aurar da su. So maganar idan mun isa aure mu yi ko samari ba ita zan yi ba, maganar idan 'ya'yanku sun isa aure ku aurar da su ita zan yi. Ni ba malami bane ba, so amma ina jin kasancewar abin a cikin zuciyata a matsayin abu mai gaskiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Wallahi ba ƙaramin haɗari bane ba a cikin isa aure ga mace ko ma namiji kuma ya ƙi ko kuma ta ƙi. Da yawa matanmu na yanzu sai su aure su ce su ba za su yi ba, ko dai su kama sana'a ko kuma su je su kama fim ko waƙe-waƙe ko bidiyo haka kawai, ko kuma su zauna gida suna ta ko karatu ma wani abu mai kama da haka. Ba abu ne mai dacewa ba ko kaɗan wallahi. Wallahi dalilin da ya sa kenan muke ta gamuwa da matsaloli iri-iri daban-daban, saboda mun bijirewa magana manzon Allah, mun bijirewa magana Allah subhanahu wataala. Yanzu dan Allah dan Annabi ba sai na kama suna ba, a bari ma an kama din duk abin da za ta yi daɗe ba ta yi ba. Rahama Sadau misali, Rahama Sadau wallahi wallahi idan akwai abin da ya fi isa aure, Rahama Sadau ta isa aure. Amma yanzu ba ma magana shi take ba. Idan akwai abin da ya fi isa aure, wallahi wallahi ta isa. Banda ita akwai ƙawayenta da dama, irin su Hadiza Gabon, irin su Umma Shehu, irin su Nafisa Abdullahi, irin su Fati Washa, ga su nan da yawa farɗa-farɗa kamar tumaki suna ta yawo haka nan ba miji. Me yasa bala'i ba zai zo ba? Ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ba ba. Ba shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana ba. Abin da Allah ya faɗa manzon Allah ya gaya mana shine idan yarinya ta isa aure ai mata aure. Yanzu kusan duk abubuwan da suke ta jawo mana bala'i kenan, mun rasa kanmu, mun rasa ta inda za mu kamo al'amari. Duk irin abun ne kenan. Yanzu bai yiwa mutum mace mai tsananin sha'awa wacce ta shekara 20, 25, 30 a ce ba ta taɓa kwanta da namiji ba, ƙarya ne. Idan ma bata kwanta da namiji ba, dole sai wani abu ya faru wanda zai sa hankalin ta kwanta. Dole wannan kuma bala'i ne, yana kawo rashin kwanciyar hankali, yana kawo tashin hankali a cikin kawunan mutane. Ni dai na riga na kama suna, idan ma sun kun jawo shi to ku je ku ta ji, amma dai wannan shine gaskiya. Wallahi ya isa a ce kuna da aure. Matsala ne kasance ku ba ku da aure gare ku, ga ƴan uwanku, ga iyayenku, sannan ga al'umma gaba ɗaya, ga addinin kuma matsala ne. Shekara 15 ne. Ya di yarinyar da ta shekara 15 wallahi ta isa aure. Daga shekara 15, shekara 12, 12, 13, 14, 15, 16, shekara 18, 19, 20 shine za ki aure da ruwanki a jikinki. Amma yarinya tana wuce shekara 20 ta kai da 1 da 2 da 3 to ta kame, babu komai, babu wani maiƙo a tattare da ita, a kame take. So ku yi auren ku tun kuna da yarinta ku shine daidai. Abin haushi ne a ce da girman ku da girman ku da kuɗaɗen ku da komai, namiji ko sayarwa ake za ku saya ku aura. Me haka? Me haka? Wallahi za ku yi da na sani, wallahi za ku yi da na sani. Domin aure shine salar duk jin daɗi na duk wani mutum a duniya. Rashin aure matsala ne, rashin aure matsala ne. Da za ku gane ku yi aure da yafi.
Da za ku fi jin daɗi a rayuwanku, ku yi aure zai fi. Shi ne koyin da manzan Allah ya mana. Dukkan wanda yake so ya cika da imani, ya ga manzan Allah, ya ga Allah subhanahu wataala da imaninsa, to ya kasance ya bi hanyar da manzan Allah ya biyo. In kai namiji ne, shekarun da ya kamata kai aure shine 25. Kai aure kana shekara 25, abin da ya sama, ko kana 18 kai aure yayi. Matsala ce, matsala ne, rashin auren problem ne. Ta haka dan Allah dan Annabi jama'a mu gane, wallahi ba ni da ilimin da zan wa'azi akan wannan, amma dai ina faɗin abin da ya ɗan dace ne game da rayuwa ta al'umma. Dan Allah dan Annabi mu dage mu abin da ya dace idan muna son ci gaba kuma muna buƙatar mu tsira da mutunci a rayuwarmu. Wannan shine daidai, mai ƙoƙarin bin hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Dan Allah dan Annabi kuma a yi haƙuri, ba iyawa ne ba, ina ganin abin da ya fi dacewa ne a addinance. Dan Allah a daure a aure, ba sai na ƙara kama suna ba, amma dai kun san kanku. Dan Allah dan Annabi a daure a aure. Nagode.